Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Maryam CTV, wacce kuka fi sani da Tabawa a fim ɗin nan mai farin jini, Kishiyata. Ina kira ga 'yan Nijar, ina kuma yi muku albishir. Iyayena, ƙannena, 'ya'yana, masoyana, 'yan Nijar. Da za mu shigo garin Nijar, wato Yamai, ran 8 ga wata za mu gudanar da wasanmu a babban filin ƙwallo, a babban filin wasa mai suna Pele de Sport, wanda da za mu gabatar 1 ga wata a ɗaya filin ƙwallon, aka ce ana ƙwallo a lokacin, shine muka komo Pele de Sport. Za mu gudanar da wasanninmu kala-kala domin ƙara danƙon soyayya da dangantakar da take tsakaninmu da mu 'yan Najeriya da ku 'yan Nijar. Domin 'yan Najeriya da Nijar Hassan ne da Usaini. Kuma ina kira da babban murya ga hukumomin nan guda biyu, wato Nijar da Najeriya, ECOWAS, da su awa Allah su yi wa ma'aiki su cire takunkumin da ke tsakaninsu da Nijar da Najeriya, wato su sakan mana boda domin mu fita daga cikin matsin tattalin arziki da ake fama da shi sakamakon rufe bodar nan. Kuma ina ƙara kira da babban murya da Najeriya ta yi wa Allah, ta yi wa Annabi, a sakan ma Nijar wutar lantarki, a ci gaba da alaƙa fiye ma da ta da, ta ƙara ƙulluwa tsakanin Nijar da Najeriya. Na gode, sai kun zo. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Maryam CTV, wacce kuka fi sani da Tabawa a fim ɗin nan mai farin jini, Kishiyata. Ina kira ga 'yan Nijar, ina kuma yi muku albishir. Iyayena, ƙannena, 'ya'yana, masoyana, 'yan Nijar. Da za mu shigo garin Nijar, wato Yamai, ran 8 ga wata za mu gudanar da wasanmu a babban filin ƙwallo, a babban filin wasa mai suna Pele de Sport, wanda da za mu gabatar 1 ga wata a ɗaya filin ƙwallon, aka ce ana ƙwallo a lokacin, shine muka komo Pele de Sport. Za mu gudanar da wasanninmu kala-kala domin ƙara danƙon soyayya da dangantakar da take tsakaninmu da mu 'yan Najeriya da ku 'yan Nijar. Domin 'yan Najeriya da Nijar Hassan ne da Usaini. Kuma ina kira da babban murya ga hukumomin nan guda biyu, wato Nijar da Najeriya, ECOWAS, da su awa Allah su yi wa ma'aiki su cire takunkumin da ke tsakaninsu da Nijar da Najeriya, wato su sakan mana boda domin mu fita daga cikin matsin tattalin arziki da ake fama da shi sakamakon rufe bodar nan. Kuma ina ƙara kira da babban murya da Najeriya ta yi wa Allah, ta yi wa Annabi, a sakan ma Nijar wutar lantarki, a ci gaba da alaƙa fiye ma da ta da, ta ƙara ƙulluwa tsakanin Nijar da Najeriya. Na gode, sai kun zo. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Maryam CTV, wacce kuka fi sani da Tabawa a fim ɗin nan mai farin jini, Kishiyata. Ina kira ga 'yan Nijar, ina kuma yi muku albishir. Iyayena, ƙannena, 'ya'yana, masoyana, 'yan Nijar. Da za mu shigo garin Nijar, wato Yamai, ran 8 ga wata za mu gudanar da wasanmu a babban filin ƙwallo, a babban filin wasa mai suna Pele de Sport, wanda da za mu gabatar 1 ga wata a ɗaya filin ƙwallon, aka ce ana ƙwallo a lokacin, shine muka komo Pele de Sport. Za mu gudanar da wasanninmu kala-kala domin ƙara danƙon soyayya da dangantakar da take tsakaninmu da mu 'yan Najeriya da ku 'yan Nijar. Domin 'yan Najeriya da Nijar Hassan ne da Usaini. Kuma ina kira da babban murya ga hukumomin nan guda biyu, wato Nijar da Najeriya, ECOWAS, da su awa Allah su yi wa ma'aiki su cire takunkumin da ke tsakaninsu da Nijar da Najeriya, wato su sakan mana boda.
Domin mu fita daga cikin matsin tattalin arziki da ake fama da shi sakamakon rufe bodar nan. Kuma ina ƙara kira da babban murya da Najeriya ta yi wa Allah, ta yi wa Annabi, a sakan ma Nijar wutar lantarki, a ci gaba da alaƙa fiye ma da ta da, ta ƙara ƙulluwa tsakanin Nijar da Najeriya. Na gode, sai kun zo.